Ne mai sauƙi. To shi yasa kaɗan daga cikin amfanin taruwar irin wannan, kowa ya baro abin da yake yi ya zo a taru. Amma inda za a ba wa mutane littattafan, ai wasu ma suna da ƙarin bayanin fiye da yadda mu za mu yi, musamman ba ne ni ɗan almajiran cikinsu. Saboda haka amfanin a zo a zauna ɗin a karatun gaba ɗaya yana ba da damar a yi karatun. Shi karatu yana da wannan ɗabi'arsa ce, ko dai a tilasta ka ko ka tilasta kanka. In dai karatu bai samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, to ba a yin sa. Ko dai a tilasta ka kai karatun ko ka tilasta kanka. Kana da waɗansu abubuwa ka haƙura da su, ka bar su ka je ka tafi kai. Ana da wata buƙata da kai an haƙura da ita, a tilasta ma cewa karatu ake so ka yi, ko ba haka ba? To a nan ne ake yin karatu. Shi yana buƙatar tilas, ko dai mutum shi tilasta kansa ko tilasta shi aka yi. Amma haka kawai ba a samun karatu haka kawai. In ba haka ba, da yawan ku ai wani zai karanta littafin fiye da yadda za a zo a karanta shi a bayani, kamar ni ɗin nan, tunda ba sanin abin ne ba. Wani ku da yawa kuna ciki. Amma a taimaki juna, mu zo mu zauna, ni ne jagora duk da raunina, kai kuma ka yadda a jagorance ka duk da cewa kai kafi, to sai mu karatun gaba ɗaya. To ɗaya daga cikin amfanin daurar kenan, banda kuma alkhairan da ke cikin a haɗu da juna, a san juna, a yi kaza, a yi ta'awunin alal birri wa taqwa da kaza da kaza da kaza, da kuma ladan da ke ciki. Allah ya samu dace. Saboda haka rashin kammala littafin ba wani abin damuwa ba ne, musamman ga ku manya-manya. Ni kaga inda an samu kammala littafin, aƙalla dai na biyo shi zuwa nan, daga inda muka faro zuwa nan, sai ya rage min kuma sauran in je in bi ko kar in bi. Ku kuwa kun samu gaba ɗaya, kaga kenan. Allah ya samu dace. 89 aka ce ko? Eh, daidai ina samaratul imani bir rusul. Shar'i. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الولي في الشرع هو من اجتمع فيه وصفان: الإيمان والتقوى. قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من هم؟ من هم؟ الذين آمنوا وكانوا يتقون، وكانوا يتقون. تفاضل الأولياء. وإذا كان أولياء الله هم المؤمنون المتقون فبحسب إيمان العبد وتقواه تكون ولايته لله تعالى. فمن كان أكمل إيمانا وتقوى كان أكمل ولاية لله. فالناس يتفاضلون في ولاية الله بحسب تفاضلهم في الإيمان والتقوى. Abin da yake so ya ce a nan, wato fifikon da wani yake wa wani a tsakanin waliyan su kansu. Waliyan Allah in ta kasance walitaka ana samun ta ne da ainihin wato imani da tsoron Allah, to gwargwadon imanin bawa da tsoron Allahnsa, gwargwadon walayarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya samu cikakken imani, ya samu cikakkiyar takawa, to yana da cikakken walici daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mutane suna fin junansu, wasu sukan fi wasu cikin walittakan da Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon fifikon su da imani da tsoron Allah. An gane ko? Wa afdal awliya illahi Hum anbiya'uhu wa afdalu anbiya'ihi humul mursaluna minhum wa afdalul mursalina ulul azmi Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammadun alaihi salam alaihimus salam wa afdalu ulul azmi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala ma taqaddama dhalika fi mawdi'ihi thumma Ibrahim alaihi salam thumma ikhtalafa an-nasu fil mufadalati bayna ath-thalathati al-baqin. Mafifitan waliyai su ne annabawa, mafifitan annabawan kuma manzanni daga cikinsu, mafifitan manzannin kuma su ne ulul azmi, wanda ya fi su kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi waɗanda aka fi ɗin shine Ibrahim alaihi salam, alaihi salatu wassalam. Amma an yi saɓani, mutane sun yi saɓani, malamai sun yi saɓani, a'imma sun yi saɓani cikin fifikon sauran ukun. Sauran ukun an yi saɓani cewa to wanne ne ya fi, sannan sewa, sannan sewa, sannan sewa, waye na ƙarshe. An gane ko? Samaratul imani bir rusul. As-samaratul ula muhabbatur rusuli alaihimus salatu wassalam wa ta'zimuhum, san manzanni da kuma girmama su, wa sana'u alaihim da yabansu, bima yaliku bihim, ji da yabansu ko yi musu kirari bima yaliku bihim. Kun ga ahli sunna ko? Kun ga bambancin ahli sunna da dan bid'a ko? Yace bima yaliku bihim, da abin da ya dace da su. Irin waɗannan nukutotsin fa sai kuna yin hattara, kuna kallon su kallo na basira sosai. Ta nan ne ko da karanta littafi kake yi, ba a gaya ma wanda ba a yi ma bayanin wanda ya wallafa shi ba, ta hanyar karanta shi zaka ga cewa wannan fa Ahlus sunna ne mai mawallafin littafin nan. Ko kuma ta hanyar karanta shi ka ce ka shi ma mai littafin dan bid'a ne. Ina fata an fahimta. In dai ba kuskure ko tuntuban alƙalami ba, ba za ka ga Ahlus sunna ya kawo ma kurafat ba, ba za ka ga Ahlus sunna ya yi ma magana haka kawai ba. Amma shi dan bid'a kana cikin tafiya za ka ji cewa an sau hanya. An gane ko? Ku kalli cewa mahabbatun rusuli alaihi salatu wassalamu wa ta'zimuhum, sai ce wasana'u alaihim bima yaliqu bihim. Bai yi shiru ba. In dan bid'a ne cewa zai mahabbatun rusuli alaihim salatu wassalamu wa ta'zimuhum wa sana'u alaihim, kawai sai wuce. Wannan kalmar ta bima yaliqu bihim ita take nuna ma cewa wanda yake wannan wanda ya wallafa wannan littafi, wato ya wallafa shi da aƙida kyakkyawa. An gane ko? Idan kuma wannan magana ciro ta a wani littafi, ya ciro ta ne a littafin mai aƙida ingantacciya. Ina fata an fahimta. Kuma cirowa a littafin mai aƙida ingantacciya ɗin shi ma wata miza ce ta cewa shi ɗin Ahlus sunna ne, shi ɗin mai ingantacciya aƙida ne. Ina fata an fahimta. Yawwa, li'annahum rusulullahi ta'ala wa li'annahum qamu bi ta'atihi wa tablighi risalatihi wan nusuhi li ibadihi. As-samaratu thaniya ittiba'ur rusul al-karim kiram, ittiba'ur rusul al-kiram. As-samaratu ar-rabi'a tasdiqur rusuli fi akhbarihim. Kun ji wannan? As-samaratu to kun ga a lissafin ne aka ce a thaniya, maimakon a ce a salisa sai aka ce arrabi'a. An gane ko? To yanzu za mu karanta arrabi'a din a matsayin alkamisa ko? Eh. As-samaratul khamisa, arrabi'a kenan, at-tahakumu ilaihim. At-tahakumu ilaihim. Hal arabtum at-tahakuma ilaihim? Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. An gane ko? At-tahakum ilayhi. An gane ai. As-samaratu sadisa. Alhaji Abubakar, ka fahimci abin da aka yi a nan gurin? At-tahakum ilaihim, wato mika hukunci zuwa gare su. Allah subhanahu wataala ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, Ba za su taɓa yin imani ba, su mummune ba za su zama masu cikakken imani na gaskiya ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukunta ka, su zaman da kai ne mai hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kuma ba su samu ainihin wato wani kunci a cikin zukatansu ba, mimma qadaita, cikin abin da ka yi hukunci a tsakaninsu din. Ka gane? Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Yawwa, to wannan shine at-tahakum, wato miƙa hukuncin mu zuwa gari. Duk wani abu da ya taso mana sai mu ce to me manzan Allah ya ce, shine at-tahakum din. Ina fata an fahimta. Ya zamanto hukuncinsa shine zai warware mana matsala. Shine as-samaratu Allah ar-rabi'a, wanda a nan aka ce al-kamisa, kuskuren tabi'i ne, at-tahakum ilayhi. As-samaratu sadisa al-ilmu bi rahmatillahi ta'ala wa inayatuhu bi ibadihi haythu arsala ilayhim ar-rusula liyahduhum ila siratillahi ta'ala wa yubayyinu lahum kayfa ya'buduna Allah, li'anna al-aql al-bashari la yastakillu bi ma'rifati dhalik, la yastakillu bi ma'rifati dhalik. Wato sanin rahamar Ubangiji da kulawarsa ga bayansa ta yadda ya aiko manzanni, an gane ko, zuwa ga bayi din domin su shiryar da bayi din zuwa ga hanyar tafarkin Allah madaidaici, kuma su bayyana musu yadda za su bautata wa Allah, domin hankalin ɗan adam ba zai ci gashin kansa ba wajen sanin haka. An gane wannan? Malam, me kake nema? To bismillah, bismillah, bismillah. Wa bin nari wa kamar yadda dan aljanna duk ni'imar da yake ciki, ganin Allah subhanahu wa ta'ala, ganin Ubangiji ta'ala ya fi ni'ima a bisa ni'imar da yake ciki ta aljanna. An gane ko? Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wa ziyadatu shine, an gane ko? Aha. Wakila al-imanu bi kulli ma akbara bihi Allah azza wa jalla fi kitabihi al-karim wa akbara bihi rasulullahi rasuluhu al-amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama mimma yakunu ba'da al-maut wa hatta yadkhulu ahlul jannati al-janna wa ahlun nari an-nar. Laqad akkada Allah subhanahu wa ta'ala dhikra al-yawmi al-akhir fi kitabihi al-aziz fi mawadi'a kathiratin وربط الإيمان باليوم الآخر بالإيمان بالله. قال تعالى: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وأهل السنة والجماعة، كلك نقول وأهل السنة والجماعة، كساكي جي كغانا أبن ذا كورو أغبا. وأهل السنة والجماعة يؤمنون بأن وقت قيام الساعة علمه عند الله تعالى لا يعلمه أحد إلا الله. قال تعالى: إن الله عنده علم الساعة. وإذا كان الله قد أخفى وقت وقوع الساعة عن عباده فإنه قد جعلها أمارات وعلامات وأشراطا تدل على قرب وقوعها. ويؤمنون، كونغا can yu'minuna bi anna, sannan sai ka ɗora maganar wa yu'minuna. Ina fata an fahimta. Manhum Ahlus sunnati wal jama'a. Hadari ne a garin ne? To Allah ya ba mu wanda za mu iya. Wa yu'minuna bi kulli ma yaqa'u min asharati sa'ati sughra wal kubra allati hiya amaratin ala qiyam sa'ati li'annaha tadkhulu fil imani bil yawmil akhir. An ji magana yadda siyakin magana ta taso cewa za su yi imani da dukkanin abin da zai auku ko ya auku, an gane ko, na alamomin tashin alkiyama ƙanana da manya. An ji ko? Waɗanda suke nuna, waɗanda suke su ne alamomin tashin alkiyamar, wanda suke Wanda suke a nuni a bisa imani da tashin alkiyama, wato kai imani da alamar tashin alkiyama shi ma yana daga cikin imani da kiyama. Ina fata an fahimta. To gashi nan zai kawo mana alamati sa'ati sugura. Alamati sa'ati sugura wa hiya allati tataqaddamu sa'ati bi azmanin mutatawila wa takunu min an-naw' al-mu'tad wa qad yadhharu ba'daha musahiban lil ashraq al-kubra. Waɗansu manyan da za su zo to tare da ƙananan za su zo. Yawa, to shikenan, ba ni pencil ɗin a nuna. An gane ko? Waɗansu ƙananan da za su zo tare da manyan za su zo sai lokacin zuwan manyan. Wa alamatu ashraqis sa'ati sugura kathiratun jiddan. Wa nadhkuru al'ana shay'an mimma sahha minha. Ga wata gabar, mimma sahha minha, wanda yake nuna sunnancin mutum, ba komai ba, mimma sahha minha. Ina fata an fahimta. Ina gaya muku da irin waɗannan alamomin ake gane waye rubuta littafi. Ko baka san shi ba, baka san ina ya karatu ba, baka san suwaye malamansa ba, baka san aqidarsa ba, baka to a cikin littafinsa zaka gane ina ya dosa. Ina fata an fahimta. Sai ce wa nadhkuru al'ana shay'an mimma sahha minha. Bai tsaya yayi shiru kawai wa nadhkuru al'ana shay'an minha ba, sai ce mimma sahha minha. An gane ko? Fa min zalika bi'satun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa katmun nubuwati wa risalati bihi wa mautihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fathu baitul maqdis wa zuhuril fitan wa ittiba'u sunanil umami madiya min al Yahudi wan nasara. Me ake nufi da nan? La tattabi'unna sunana man kana qablakum hadha wal qudzati bil qudza. An gane ai. Wa khuruji dajjalina wa adiya'un nubuwati, waɗanda suke da annabci, waɗanda suka faru bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa su ma annabawa ne. An gane ko? Shine adiya annubuwa. An gane ko? Bi ma'ana almutanabbi'una, masu da'awa annabci. Wa wadu'ul ahadith al-makdhuba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rafdu sunnatihi, da bijirewa ko yasar da sunnarsa. An gane ko? Wa kasratul kadhibi, kar ma yan social media su ji labari, yawaitar ƙarya zai faru a kusa da tashin alkiyama. An gane ko? Wa adamu tathabbuti fi naqli al-akbar, babu tabbas a cikin ɗauko labari, wato ciro labari, wato duk labarin da ka ji kai taka tsantsan. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i min al kadhibi an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zama cikakken makaryaci. Alhaji Abubakar, wato manzon Allah ya ce ya ishi mutum ya zama cikakken makaryaci in dai zai ba da labarin duk abin da ya ji. In dai labari ne za ka ji shi, kai ma ka ci gaba da ɗorarwa duk kuma wanda ka ji. To haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka ya taka tsantsan, ka ji labari ka wuce. Shi yasa ma yawan jin labarai na ƙarya da na gaskiya ɗabi'a ce ta ainihin wato ta Yahudawa, ɗabi'a ce ta Yahudawa. Eh, Allah nan ma ba na aya mana. Wannan abin da na faɗa yanzu ba na aya. Waye zai hararo ayar? Na'am? Na'am, na'am.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نعم. وقالت اليهود والنصارى، وقال اليهود النصارى.
Ga wani can zai taimaka ma.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر
Wal fu'ada. So nake in ce ma ɗabi'ar Yahudawa jin ƙarya.
Har yanzu ba ku hararo ba? Samma'una lil kadhbi. Wai ai daman da dan mummotso ne, da haka ake dan mummotsowa. Yanzu da aka buga aka buga, wancan faɗi can, wancan faɗi can, sai kuma aka kawo ta, ka firke ta fiye da a ce kawai daga kawowa sai wani ya kawo. Ina fata an fahimta. Shine amfanin haɗuwar. An gane ko? Ina ce ma samma'una lil kadhbi, sai ka gano eh haka ne fa. To kuma shikenan daga yau ka riƙe. Shi yasa haɗuwar take da amfani. Ina fata an fahimta. Saboda haka Alhaji Abubakar, wani lokaci irin abubuwan ɗabi'un nan da muke yi daga BBC, daga America, BBC, waye, Faransa, kaza kaza, Germany, waye, wai ai kai labari baya wuce ka. Wai ai kai har proud kake, labari ni baya wuce ni. Ba daidai ba ne ba wannan abu. Ka dai dan ba da lokaci ka ji abin da ka ji kawai, ka shiga shu'unin ka wanda zai fi amfanar ka. Ya zamanto muna da priority a rayuwa, shi ya fi. Amma ya zamanto cewa mutum wai har ba akwai waɗansu ba sa zama darasin asuba fa saboda jin Amerika da BBC, wanda darasin asuba sun san cewa ya fi. Kuma wani lokaci sai ka ga irin wannan ɗin wani abu da bai taka kara ya karya ba, sai ka je yana tambaya ɗan cikinsa na gidansa ko jikansa ko matarsa da duk yake rena tana tafiya makaranta, ta san wannan abin tun ta wuce. Shi ko nan yana nan yana ta jin BBC da Amerika. Ya zama samma'una lil kadhibi. An gane ko? Yawwa. Allah ya samu mu gane. Wa adamu tathabbut fi naql al akbari wa rafa'u al ilmi wa iltimas al ilmi inda al asagi. Ai ku nake wannan dariyar, kuna ta wani karkada ta, wai dalle sai an ji an fito, to an ki fitowar. Waltimasul ilmi inda al-asagir wa zuhurul jahli wal fasadi. Kuma haka fa yafi a yi a marmarce a gama ana ganin cewa ba a gama din ba. Allah da za a ƙara kwana uku nan gaba duk sai kaga an zaizaye ba ku ga yawajin ma ɗan rame ba, eh, saboda kwanakin sun ja. An gane ko? Wa zahabu salihina wa naqdu ural islami urwatan urwatan, wato kwance igiyar musulunci igiya igiya, ma'ana ko tsinka ta igiya igiya, an gane ko? Ko warware ta igiya igiya. Yau ka ji an bullo da kaza kishiyar musulunci, yau ka ji an bullo da kaza kishiyar musulunci, yau ka je hukuma ta yarda da kaza kishiyar musulunci. Shine naqdu ural islami urwatan urwatan, an gane ko? Wata da'il umami ala ummati Muhammadin, hadisin nan da kuka sani sallallahu alaihi wasallam. Thumma gurbatul islami wa ahlihi, sannan bakuncin musulunci. Kai malam kana tare da mu kuwa? Wa kasratul qatli, da yawan kisa. In banda ka saurari yawan kisa, kashe kashe, me zaka ji a BBC da America? Kullun ka buɗe sai ka ji an kashe wani, ko ka ji makasa, ko ka ji kaza, ko ka ji kaza. Ka tsaya ka karanta littafin Allah a masallaci, ka tsaya ka karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya ka saurari wa'azi. Amma ya gagara, ka tafi kana ta sauraron abin da hawan jinin ka ma zai karu inda da imani. An gane ai. Wa kasratul qatl wa tamanni al-maut min shiddatil bala. An gane ko? Min shiddatil bala wa gibtatu ahli al-quburi, gifta li ahli al-qubur. An gane wannan? Wato irin hasadan nan ta ba wai ni'imar ta gushe wani ba. Mutum yana kabari sai ka ji na ma dai a ce kai ne a ciki. Ita gifta ta sha bamban da hasada. Hasada zawalin ni'ima lil ghairi. An gane ko? Mafi muninta shine ya rasa ko da baka samu ba. Mafi kankantarta kuma shine ya rasa ta dawo gurinka, shine hasada. Amma gifta shine yana da abinsa, kai ma ka sami irinsa. Na san ma ya karu, kai ma na kai karu, ba kuma haushi kake ji shi dan ya samu ba, shine gifta. To daman ahlul kuburi ma ai in kace za ka yi musu hasada ma ai ba za ta yi ba, domin ba yadda za a yi wannan kwanciyar da suke su taso kai ka koma ka kwanta, sai dai gifta din.
Kai ma ka samu suna kwancen, kai ma ka zo ka tar da su. Ina fata an fahimta. Shine wa gibtatu ahli al-quburi wa tamanni ar-rajuli an yakuna makana al-mayyit min shiddati al-bala. Shine dai wa kasratu mautil fuj'ati. Kun gani? Wato yawaitar mutuwar fuji'a. Yanzu nan kuna tare da mutum yanzu nan. Guda nawa ne yanzu muka rasa a cikin majalisar Islami ma? Alhaji Magaji Kiyawa an yi hirar dare da shi. Giyaɗe kai Giyaɗe. Alhaji Magaji Giyaɗe. Alhaji Ismaila Rima an yi mitin da shi. Ana jiransa ma zai wanka ne ya fito ɗaurin aure, ɗaurin auren da bai fito ba. Haka Alhaji wani, Alhaji wani, Alhaji wani, da wanda ka sani, da wanda na sani, da wanda muka sani da yawa. Mutuwar fuji'a haka ake yin ta. Yanzu nan an tashi da mutum yanzu nan. A makarantar mutum inda nake aiki an tashi da yarinya lami lafiya, ta je gida cire kayan nan da take irin ka ciro riga ta makale ta kifa, sai ga wata ka ɗauka. Ire-iren waɗannan abubuwa daban-daban daban, wasu zazzaɓi, wasu kaza kaza, wasu an kai su asibitin. Shi kansa mai makarantar tamu, wannan ya sunan abin nan mai kama da 7 Up a cikin lemukan nan, diyu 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 ake ce mata ko to ya sha kawai sai cikin sai dan murda haka, ko dai 7 Up ko ita haka dai, wani lemon kwalba ne dai ya sha sai cikin sai abun nan, abu dai ya rikice sai asibiti. Ai da aka je asibitin ma dai kawai an je ne a hanya ya cika tuni. Ina jin Alhamis ya rasu, Larabar ya je gurinmu a makaranta, ko Alhamis ko Laraba ya rasu, ana igoba dai za a yi mutuwar, ya je gurinmu a makaranta. Aka dinga ɗan barkwanci, wasa da dariya, malam wani kayi kaza kayi kaza, gaban ɗakinsa a sama da rabon mu gaggaisa da shi, ya zo ofisinmu ya shigo ban ɗakinmu, wanda tun da na shiga makarantar ban taɓa ganin haka ba. Rabon dai kamar duk sallama ake yi, kuma a lokacin kusan duk makarantar ba inda bai shiga ba. Ya shiga ofishin principal, ya shiga na sakatare, ya shiga staff rooms duka, na mata ma ya lalleka an gaggaisa. Washe gari kawai shikenan sai rasuwa muka ji. To ku ji irin waɗannan abubuwa, mutuwar fuji'a ga ta nan muna ta gani fa. Kowa aka tambaye shi nan yana da labarin mutuwar fuji'a da ya sani, da ya sassani ma da yawa. To amma wannan alama ce ta tashin alkiyama a sugura. An gane ko? Ba yadda muka iya, tunda tun farko an ce mana la mahalata. Ai ba wanda ya zo mun nan ne kuma kai kuma karambani ne dai naka. Eh nan mu je. Wal mauti fi zalazili wal amrad, kuma da mutuwa cikin ainihin wato abubuwan da suke faruwa a zalazil. An gane ko? Shine ake cewa na'udhuka min az-zalazil wal fitan. Az-zalazil shine wani abu ya auku ba ku san da shi ba, kawai abu kamar irin girgizar kasa, irin su ambaliyar ruwa, irin su kaza, irin su kaza, zalazil. An gane ko? Wal amrad, da cutuka, lasa ta lashe ku, Ebola ta kai ku bola, haka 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 haka. Wa qillatu adadin rijal wa kasratun nisa, yanzu ma shi ma ya zo ko? Wato adadin mazaje ya kaɗan, sai kaga duk mutumin da yake da 'ya'ya da yawa, sai kaga yawancin 'ya'yan sun fi yawa mata, mata sun fi yawa. Kaɗan ne ake samun mai 'ya'ya maza da mata, mazan su fi mata yawa, kaɗan ne ake samu. An gane ko? Wa kasaratun nisa, da yawaitan mata. Wa zuhurihinna kasiyatin ariyatin wa tafashi zina fi turukat wa zuhuri a'wani zalamati min ash-shurtati alladhina yajliduna an-nas. An gane ko? Da bayyana su kasiyatin ariyatin, ga su da tufafi amma tsirara suke, saboda tufafin bai aikata komai ba na wajen suturce su, shine kasiyatin ariyatin. An gane ai. Wa tafashi zina, da yaduwar zina fi turukat akan hanya karara. Wa zuhuru a'wani zalamati min ash-shurtati, da kuma bayyanar mataimakan azzalimai daga yan ɗamara, wato masu ɗamara, alladhina yajiduna nasa, suna Tattafka mutane bulala. Duk wannan abin da ake yi alamar tashin alkiyama ce. Ko ya aka dan tara taro, ko zakka ake bayarwa, in mutane suka ya zo da 'yan sanda akan dawaki suna tsula mutane bulala. Ba shi kenan ba kuma. Wa zuhurul ma'azifi wal kamri waz zina wal riya wal hariri wastihlaliha. Bayyanar ma'azif, kayan kiɗa iri-iri, da ka buɗe rediyo sai ka ji wani kamar zai tsaga ma kunne, ko ba haka ba? Wal kamri wal zina wal riba wal hariri wastihlaliha. Kaga riba za ta yawaita, sai ka ji an ce interest, alfa'ida, fa'ida. Wal harir, da kayan ado na alhariri wanda ya halatta ga wasu jinsi, bai halatta ga wasu ba, amma kowa amfani yake da shi. Wastihlaliha, da halatta su. Wa zuhurul kasfi wal maski wal qadhfi, da kuma bayyanar yawan girgizar ƙasa da maski, da irin ainihin wato guguwa irin ta su tsunami da ambaliyar ruwa da ƙazfu, da kuma ainihin wato rugujewar gurare. Misali, a komai tsawon bene, komai ƙarfinsa, a ce ya ruguzo, shine qazfu. Wa yuqdhafuna min kulli janibin. Wa tadi'ul amana, kun ga wannan tozartar da amana. Wa isnadul amri ila ghairi ahlihi, wa za'amatul arazili minan nasi, da kuma shugabantar wato mutane kaskantattu, sai zamanto cewa su ne shugabanni, su ne masu faɗa aji. Wartifa'u asafilihim ala kiyarihim, da wato ɗaukakar makaskanta a bisa zaɓaɓɓu daga cikin mutane. Wa wiladatul amati rabbataha, wa tatawul fil bunyani, wa tabahi nas fi zakrafatil masajidi, da ainihin wato tinƙaho ko ainihin wato buri, ko kalmar nake ta nema wacce za ku fi ganewa, ban samu ta ba. Alfahari, ko ka ce alfahari ma ne. Attabahi wa tabahin nas fi zakrafatil masajidi.
Ba nan ne ga ma Zubair ne ma bai fito ma Zubair ni ma ya tsaya.
Wa tabahin nas fi zakrafatil masajidi, wato da alfaharin mutane wajen ainihin wato ƙawata masallaci. Wato in ka zo masallaci na ka ga an ƙawata shi, an kayyade shi, kai ma an ka koma sai ka gyara naka. Ana alfahari da haka, ai nawa ya fi naka, ai namu da kaza, ai namu ba kaza, kaza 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 kaza. Duk alamomi ne na tashin alkiyama. Wurin ibada ne fa ya dan uwa, ba a ma so wani abin da ya ɗauke ma hankali, kai dai haisa faisa shi ne, amma shi kenan. To, wa tagayyur zaman hatta tu'badu al-awthan wa yadhharu ash-shirku fil umma, wa salamatu ala al-ma'arif faqat, da yin sallama a bisa waɗanda aka sani kaɗai. Ba haka muke yi ba yanzu? Alama ce ta tashin alƙiyama. Ina san kan ma sallama, in ban san ka ba ko nan shi kenan, ba ruwana da kai, komai kirkin ka. Alama ce ta tashin alƙiyama. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Na.